'Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka gani, ni Alkanawi zan yi wani bayani. Jiya cikin ikon Allah akwai wani dattijo daga ƙasar Amerika, wanda wannan dattijo yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi da'awa, suka yaɗa sunna, suka kamawa babban malaminmu kuma uba cikin tafiyar sunna a ƙasar Ghana, Sheikh Tawfiq, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Wannan dattijo, ba sai na faɗi sunansa ba, ya kira ni, mun yi dogon hira da shi. Amma abin da ya gaya min matsayina na ƙarami, abin da ya gaya min matsayina na yaro kuma shi babba, abin da ya gaya min matsayinsa na wanda ya ƙarar da rayuwarsa gurin hidima wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine shawara ce ya bayar. Yace yana ba da shawara a fita har, yace shawararsa kenan. Assalamu alaikum. Ina wani abu da Allah, ina ɗan wani abu, suri, ina ɗan wani abu na ce minti ɗaya kuma. Assalamu alaikum Sheikh, ina jama'a ne suke kira wallahi, shi yasa ku yi mun uzuri. Waɗanda suke kiran namba na suke ji a kashe, ku yi mun uzuri. Wani zubin kana fara karatu sai a yi ta kiranka, wannan ya kirawo, kuma haka Allah ke ƙaddara abin. Wani zubin ma sai ke tsammanin ko dan ka zo live ne aka yi ta kiranka. To kamar yadda nake faɗi a gurguje, shi ne wani dattijo cikin tafiyar sunna. Kun san, ku yi haƙuri, ba wai zan tsarkake kaina ba ne, amma wallahi zantukan manya suna ratsa ni, musamman abin da in sun faɗe shi, in ka sa shi a mizani na ilimi, za ka ga cewa in ka janye ɗin babu cutuwa wa addini, babu cutuwa wa wani abu. Kai ko da akwai cutuwa a haƙƙinka, sai ka gani cewa ka bar shi shi yafi. Ina maimaita zancensu wallahi, Allah, ina girmama zancensu. To wannan bawan Allah dattijo, kamar yadda nake faɗi, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yaɗa da'awar sunna a ƙasar Ghana, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tafiya tare da Sheikh Taufik, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Wanda Sheikh Taufik mahaifin Malam Anas kenan. Yadda ka san ana Malam Ja'far a Najeriya, to shi ma haka ake Sheikh Taufik a Ghana. Da Allah ya ji kansu, Allah ya sa mu haɗu a can a cikin aljanna. To ya kira na, mun yi dogon hira da shi, amma farko abin da ya fara ce min shine yana da shawara da zai ban. Ya ce shawararsa shine na fita harkar Jamilu. Zai yi ta'aliki, zai mun sharhi, sai na ce a'a Sheikh, ai ba na buƙatar ta'alikinku. Na ce ina da wani abu, yayin da na gamsu da mutum, nake masa kyakkyawan zato cewa duk abin da ya zo ya faɗi girmansa ya kai maslaha ya duba na sunna. Na ce to ba shi da buƙatar ya yi min ta'aliki ko sharhi akan abin da ya faɗi. Na ce musamman idan aka kalli mas'ala aka duba aka ga ai ba isqatul wajib aka yi ba, ba isqatul wajib aka yi ba, wato ba wata shawara ya kawo na abin da za a sarayar a rasa wani wajibi ba. Na ce to a ƙa'idar ilimi.
Akan mutunta ra'ayin na gaba. Kamar yadda ba yadda Jamilu ya faɗi ba, shi ya ce duk duniya. Mu ba haka muke ba, wallahi muna da tarbiyya. Wallahi ba duk duniya ba, kai wallahi ba du Najeriya ba. Wallahi akwai wani posting da na gani a cikin wannan page na Alkanawi, ina tsammanin Dr. Idris Ilyasu Idris shi ya wannan posting ɗin. Dr. Idris Ilyasu Idris yana kiran kansa da ɗalibina ni, abokin karatuna ne, amma ya faɗi abin da yake haka yake. Ya ce tarbiyyar da suka koya daga gurina, akwai abin da ba ra'ayina ba ne, ra'ayinsu ne, fahimtarsu ne. Ni ban fahimta ba, amma saboda girmamawa na kan bar fahimta ta na karɓi tasu. Kuma wallahi haka ne, wannan haka ne, kuma wannan ƙa'ida ce ta karatu ta ba da haka. In ka duba cikin ƙawa'id na fikihu, alƙawa'idul fiqhiyya na Imam As-Sa'idi, daidai ƙarƙashin baitin fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahum al-mafasidi yurtakab al-adna min al-mafasidi. Daidai wannan gabar, daidai wannan baitukan, in ka duba cikin sharhi, in aka haɗu da abubuwa guda biyu, akwai fadil, akwai mafdul, akwai rajih, akwai marjuh. Wani abin rajih shine a wajenka, marjuh kuma inda ghairika. Kai abin da kake gani abin da yafi shine kaza, ɗan uwanka a wajensa kuma abin da kai a wajenka ba shi yafi ba, yana ganin kaza ne yafi. To ya ce kakan iya sarayar da naka, kai kakan iya sarayar da naka rajih kai a wajenka, sai ka ɗau marjuh na wancan ɗan uwan naka saboda haɗin kai. Kaga ka mutunta ra'ayinsa. Wala wannan dattijo, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce shi dai shawarar da yake bani kenan. Ya ce kuma ba yana cewa wai kada a yi raddi ba, a'a, ya ce ba haka yake so ba, shi bai ce haka ba kuma. Ya ce amma dai yana so a fita harkar Jamilu. Ya ce da ya so ya kiran Jamilu, ya ce amma Jamilu tun daga nesa ya rufe ƙofar kiransa tawawa, duk duniya ba wanda ya isa. Ya ce to wannan abin da wannan Jamilu ya faɗi, to shi ya sa ya ƙi kiransa, kuma ni ya kira na. Kuma ya gaya min, ya ce tun Dr. Idris, Allah ya masa rahama, yana da rai, yana waya da Dr. Idris, yana tattaunawa da Dr. Idris, shi ma Jamilu yana waya da shi, yana tattaunawa da shi. Ya ce amma tun da ya faɗi, ya ce duk duniya, ya ce shi yasa ma bai ma neme shi ba, kuma ma ba zai ma neme shi ba, ni ya neme ni. To kamar yadda na ce, ni dai ta ɓangare na an gama. Saboda menene muke so a fahimta dangane da Jamilu ba a fahimta ba? Wallahi sai dai da kiki ne bai fahimta ba, sai dai jaki ne bai fahimta ba, sai dai ɗan ƙungiya ne bai fahimta ba. Amma duk mai hankali ya fahimci Jamilu jahili ne, barna yake wa sunna ba gyara ba. Duk mai hankali mai son gaskiya ya fahimta. To me za a tsaya ana ta abubuwa kuma bayan an fahimta an haska? Ka kamata yayi a shagaltu da wani abu daban kuma. Amma alal haƙiƙa Jamilu ya cutar da mu, wallahi ya cutar da da'awar sunna, wallahi ka cutar da mu. In mai ganewa ne kai, Allah ya ganar da kai, fatan mu kenan. In kuma a'a, shedan ne daga cikin mutane, to Allah subhanahu wa ta'ala ya haska wa waɗanda suke da kyakkyawar zuciya suke binka su gane cewa shedan ne kai. In kuma a'a, kana yi ne bisa kuskure, a'a, jarrabawa ka samu, to Allah ya tsamar da kai daga wannan jarrabawar.
Amma wallahi ka cutar da mu, ka zalunce mu, ka ɓata mana lokaci. Wallahi ka zalunce mu. Da tuni mun shagaltu ga 'yan bida'a, wawaye kuma wai sai su ringa wai a rabu da shi. In ka ji mutum yana cewa a rabu da shi duka, wannan bai ma san inda sunnan mata dosa ba kenan. Eh, in ka ji mutum yana aika da to wannan wawa kenan wanda bai san ciwon karatu ba, jahili kenan wanda bai san zafin karatu ba. Amma duk wani wanda ya san zafin karatu, ya zauna a gaban malami, ya je makaranta ya karatu, wallahi in ya ji abin da Jamilu yake, wallahi sai ya kusa yin kuka. Wawa ne ke cewa a rabu da shi, wawa ne ke cewa ai ko hassada ake masa ko kaza. Shi yasa wannan ni matsayata kenan na bayyana. Wannan bawan Allah, Allah ya ƙara masa lafiya, kuma na ce masa zan yi sharhi kan wannan batu da ya kawo min, kuma insha Allahu zan yi kira ga sauran admin. Eh, ko da yake wannan ina da tunanin kulle wannan ƙofar, ina da tunanin kulle ta, eh, saboda kada na kulle wannan ƙofar, eh, kada na kulle wannan ƙofar. Idan kun ga wani ya yi masa gyara ko kuka ga wani ya biya masa karatu, to wannan ba laifi ba ne in kun ɗauko kun yi posting. Amma ni dai in zo in zauna, daman ni ai na tanka irin su Jamilu, daman ni ai bana tanka irin su Jamilu, irin su Jamilu daman ni ai bana tanka su. Kuɗin ya uri wa'annan. Tunda in ka lura irin su Jamilu ai ba karatu suke ba. Eh, irin su Jamilu ai ba karatu suke ba. Daman ni bana tanka irin su, ba masala suke kawa ta karatu ba, hayaniya ne kawai. Eh, hayaniya ne kawai. To da haka wannan shine batun abin da yake akwai. Shi yasa wannan dai dattijo wanda yi kira na yi min wannan bayani, wallahi bayaninsa ya shige ni, kuma an rufe ƙofar. Eh, an rufe ƙofar, za a ci gaba da abubuwan da ake. Amma wallahi ka cuce mu, ka zalunce mu. Amfani da muke da lokacin mu gurin haskawa al'umma jahilcin, wallahi ka cuce mu. Da tuni muna wajen ɗan biɗa, da tuni mun tasa ɗan biɗa a gaba. Wallahi ka zalunce mu, wallahi kuma ka zalunci sunna. Dan aka ƙyale ka, kashe sunnar zaka yi, kashe sunnar zaka kai, ga ka jahili. Ana tuba, Allah ya sauke. Kuma abubuwa sun fito, abubuwa sun fito, ku yi haƙuri. Ni yanzu Alkanawi ba abin da zan wa Allah wallahi sai dai godiya. Akwai abubuwan da a kansu an zage na, an ci mutunci na a baya, amma wai yanzu waɗanda suke zagin wai da su ake yakar abin. To kaga aika gode wa Allah. Shi yasa ake so duk inda ka zo, duk abin da ka tashi yi tsakaninka da Allah, kyautata, kamanta, eh, ka miƙa wa Allah kuma dukkanin lamarin. Kai waɗanda ka iya cewa da ƙungiyanci ne ya hana su, ta yaya za a ce yanzu waɗanda ku ne kuke tare da shi, wai amma a ce wai ku ba ku hango matsalar da muka hango ba? Kaga son zuciya ne, son zuciya ne. Kuna tare da shi, a ce wai duk matsalar da muka hango ku ba ku hango ta ba wai sai yanzu. Kaga son zuciya ne kawai da ƙungiyanci. Sannan sai ka ji mutum yana zagin wani, yana cewa ai ɗan ƙungiya. Ga ka babban ɗan ƙungiya, ɗan ƙungiyanci. Tunda ka ga abu ɓarna ce, ka tashi ka yi maganinsa, amma saboda a'a an haɗa baki. Amma mun gode wa Allah. Daga ƙarshe kuma gaskiyar ta bayyana. Nan wayanda sun zazzage mu kuma wannan abin shine ta faɗi tun dakta yana da rai, wallahi shine ta faɗi. Wayannan jahilan shigo da su cikin tafiyar sunna matsala ne. Suna ganin ƙiyayya a yi yasa nake faɗi, kuma gashi duk ta bayyana. Sai dai in ka ƙi Allah, kai ba masoyin Allah ba ne, to shine zaka ce ba a yi ba. Amma duk irin wannan matsalolin na yi bayani, kuma wallahi fahimta ta kenan, abin da na fahimta kenan. Kuna zaluntan mu, ga mushrikai, ga 'yan bida'a sun zo suna ɓata addini, ma saboda wawanci kun sa mun shagalta da ku. Shi yasa wala wannan shine dai kawai abin da zan ce, shine iyaka abin da zan ce. Da haka wannan batu ni na fita wannan harkar, sai dai kuma na yi wa shi babban malamin namu bayani. Na ce in na ga ya ɗauko wani abu Wanda illa ce babba ga tafiyar sunna. Ha, to wannan kuma ba zan bar shi ba. Amma dai bisa ko karatun musannaf ka je kai ta yi. In ma bayan ka sauke shi musannaf ɗin ka sa wani, ka je kai ta yi, kai ta bayyana jahilcinka, ana ganin tsirararka, kai ta yi. In kuma wani daga cikin admin ya ga wani ya nema raddi ko yana biya ma karatu, ya ɗauko ya yi posting, shi ya ga dama, ra'ayinsa ne, ni dai ba zan ba. Kuma daman ni baka kai in yi magana a kanka ba wallahi. Kawai gani ne ɓarnar da za ka yi wa sunna in ba mu sa baki ba, sai ka mayar da sunnar wani abu daban. Kawai abin da ya sa na sa baki kenan wallahi. Amma daman kai baka kai in yi ma magana a kanka ba wallahi, baka kai ba. Don wallahi cikin ɗalibai na da na koyar, wallahi sai sun koyar da kai wallahi. Kuma ba wai alfahari nake ba wallahi, ba alfahari nake ba wallahi. Cikin ɗalibai na wallahi sai sun koyar da kai. Kawai a ɓarnar ce muka gani, in muka shiru to ƙarshe Allah ya tambaye mu, ya kama mu da wani abu da muka yi na ha'inci, na ɓoye gaskiya. Wannan shi yasa muka yi bayani. Kuma jarrabawar da ka haɗu da ita, ni ma na haɗu da ita, amma ni na gode Allah na ci wannan jarrabawa. Wallahi wa'insu ne suke sa Jamilu yake wannan abun, wallahi wa'insu ne da suke zaune a ƙasashen waje wallahi. Kuma ni sun biyo ni ba su ci riba ba wallahi. Eh, akwai wani da aka turo min yana cewa wai ka bari jahilai su ringa control ɗinka. Su sun san duk abin da yake faruwa, amma ƙungiyanci ne ya hana su su zo su faɗi gaskiya. Eh, zaka ga suna zagin mutane ko kwaran ko ci da addini ko kaza. Ni ka gani nan wallahi duk duniya babu wani wanda yake control ɗina ya ce a'a, i kaza, kakkai kaza kaza, i wai da fahimtarsa nake yi, wallahi babu. Eh, ba da fahimtar kowa nake ba wallahi, da fahimta ta nake. Kuma ina da wani abu, eh, ina da wani abu, nakan lura da zancen malami, amma jahili ƙarya yake zo ya ce min ga yanda zan yi da'awa. To kai matsalar da ka samu shine wa'annan jahilan da suke ma abubuwa, suke sa ka kake irin wa'annan abubuwan, kai ka ruɗu da su. Eh, wannan shine kawai, ka ruɗu da su. Eh, kuma sun biyo mu ba su ci riba ba, kuma wallahi ba za su ci ba. Dan bayan da za in je in yi karatu, na tafi jami'a, na yi shekaru, na wahal da kaina, na yi karatun soro, na tafi ƙasashe na yi karatu, sannan na zo wani jahili saboda zai turo da wani abu wai ya zo wai ya control ɗina, wai ya ce mun wai iwa wani raddi ko ce ne kaza. Ƙarya yake wallahi, ba a haife shi ba, ba a haife shi ba. Bari dai malami wanda nake masa kyakkyawan zato, nake ganin a'a, abin da yake yi akwai tsammanin dan Allah yake, ta bayyana gare ni sunnan yake so. To in ya kawo mun wani abu, ko da akwai cutarwa dangane da shakhsiyata, wallahi zan yi haƙuri, zan yi haƙuri, kuma zan bar ra'ayina, kuma zan karɓi maganarsa. Amma ni ba mai sa ni, eh, ba mai sa ni, sai dai ma in aka ga ina yi aka ce mun to gashi abu kaza, zan ce to na karɓa, saboda na san ko da a ce ban hango alkhairin ba a yanzu, to gaba wallahi zan hango, in dai na karɓa da kyakkyawar zuciya. Wannan shine abin da yake akwai, wannan kuma shine saƙon da nake so na isar. Amma duk wani postin da kuka ga wani ya zo ya yi, to wani ne daga cikin admin. Amma ni yanzu in kafa kyamara ko in yi posting na abin da ya shafi Jamilu, wallahi na daina. Eh, na daina ne. Eh, na daina, na daina. Amma ka gani anan ba ni bane. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye shi in mai shiryuwa ne. Eh, amma ka samu jaraba, wallahi kamata ya ma ku ringa tausaya masa wallahi. Eh, abin tausayi ne kai wallahi. Eh, kuma in duniya ce haka za mu je, in za ka haifi ɗa mai ido. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Sai an ji ku. Assalamu alaikum.